Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 13. Ita kuwa Azara cikin magagin bacci ta wuntsila sai cikin jikinsa. Wata ajiyar zuciya ya sauke, ya sa hannu ya zagaye jikinta da shi, ɗayan kuma yana shafa dogon gashin kanta mai laushi. A nan muka tsayar a kashi na 12, yanzu kuma za mu ɗaura. Wani bacci mai nauyi ne ya awon gaba da shi. Washe gari ƙarfe 10 ya shirya, don ko da ya tashi bai ga Azara ba. Ya haɗa kofi ya sha, kana ya nufi ɗakin su Hibba ta ansa mai tambayoyi. Ko da ya shiga, Hibba na zaune tana yi wa Azara gyaran gashinta. Wuri ya samu ya zauna ba tare da ya amsa gaisuwar da Hibba ke masa ba. Ya ɗan jima kafin ya buɗe baki ya ce, "Wurinki na zo, ki ce ma wannan mara kunyar ta fita." Tun kafin Hibba ta yi magana Azara ta fita, ko kallonsa ba ta yi ba. Za ta yi maganinsa idan ya shigo hannunta. Hibba ce ta ce, "Me ke tafe da kai?" "Dama jiya ne na yi wani mafarki." Ta ce, "Ina jin ka." Nan ya kwashe komai ya faɗa mata, har matar da yake gani mai kama da shi sosai. Ba ƙaramar kaɗuwa Hibba ta yi ba da jin abin da Azad ya faɗa. In dai hasashenta gaskiya ne, to Nasrin tana raye ba ta mutu ba. Tana wurin Raihan kenan, to ya aka yi hakan ta kasance? Azad ne ya katse mata tunani yana cewa, "Please, ke wace ce?" Wata ajiyar zuciya ta sauke, kana ta ce, "Idan lokaci ya yi za ka san ko ni wace ce. Sai kuma amsar tambayoyinka. Abu na farko, idan har kana son Azara ko baka son ta, dole ka aure ta. Saboda ita ce inuwarka. Idan har baka aure ta ba, to tabbas Sarauniya Mulaifa za ta yi nasara a kanka, ita da Boka da Rubuzu. Don ba zan saka Boka Shardas ba, saboda shi burinsa a kanta yake ba a kanka ba. Sai abu na biyu, tabbas wannan matar da kake gani mahaifiyarka ce. Sai dai abin da ya ɗaure min kai, ta yaya haka ta kasance? Idan har muna son yin nasara, to dole ka ba mu haɗin kai. Abu na uku, ƙarfin ikon da ka samu, dole ka koyi sarrafa shi ta kowane fanni. Idan ba a yi saurin fara aiki da shi ba, komai na iya faruwa. Ba iya Boka da Rubuzu ba, hatta manyan aljanu da ƙananu suna neman sa." Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "Yanzu ya za a yi aurena da mara kunyan nan?" "Wannan aikin ka ne, kai za ka gabatar wa sarki ita a matsayin matar da za ka aura." "Ok, ita kuma fa?" "Ni zan yi magana. Sosai ko idan ka yi mata magana, ka faɗa min, zan ida shawo ma kanta." Bai ce komai ba, ya fita, bakin ƙofa ya ganta. Wata harara ya galla mata, kana ya fita, wai wannan mara kunyar za a shawo masa kanta. Tsaki ya ja, kana ya shige bedroom ɗinsa. Ya yi shirin tafiya fada, don ba zai yi mata magana ba, kuma dole ta amince da aurensa. Daga baya ya samu wacce yake so ya sake ta. Da wannan tunani ya gama shiri ya nufi fada. Ya koyi sa'a ba kowa fada. Sai da ya gaida mahaifinsa sannan ya rungume shi, sai da suka ɗan taɓa fira kafin ya ce, "Abi, na samu matar aure fa." "Haba, wai da gaske my son, ‘yar sarkin ina ce haka mai sa'a?" "Ba ‘yar kowa ba ce, Abi." "To ina take ita da iyayenta?" "Abi marainiya ce, ba ta da kowa sai ƙanwar mamanta." "Ba damuwa Azad, farin cikinka shine nake so. Don haka sai ku taho tare da yarinyar a gabatar da ita cikin masarautar, a saka ranar aure." "Godiya nake, Abi." Bayan ya koma ya sanar da Hibba duk yadda suka yi. Ta ce, To ya yi magana da Azara?" Ya ce mata shi ba zai yi magana ba, kawai ita ta faɗa mata gobe ta shirya zai aiko mata da kaya za su je fada. Ita Hibba tana mamakin irin miskilanci da izza irin na Azad kamar ɗan sarkin aljanu. Ko da yake ruwa baya tsami banza. Azara ce ta fito daga toilet, duk da ta ji abin da suke magana, amma ta sama ranta ba za ta je ba idan har bai mata magana da bakinsa ba, duk da tana masifar son sa. Hibba ta yi mata bayanin komai kuma ta amince, don burinta kenan ta auri Azad. Wasa-wasa har dare ya yi tana jiran Azad ya zo ya mata magana, amma shiru har Hibba ta yi bacci ta bar ta. Kasa haƙura ta yi ta shirya ta je ɗakinsa, zaune ta tarar da shi a kan sofa yana danna wayarsa. Ya ji shigowarta amma ko ɗago kai bai yi ba. Wuri ta samu ta zauna, kana ta kalle sa ta ce, "Kai Yarima, ni fa ba zan aure ka ba, saboda haka sai ka je zuwa neman miskila irin ka. Don ni ba zan iya auren ka ba, ka fiye izza da ji da kai kamar kai ne sarkin. Ka je ka ce ni za ka aura, to ka je ka ce ni ba na son ka." Tunda ta fara magana danna wayarsa yake, amma jin kalmar ba ta son sa ya dake sa sosai. Hannu ya sa ya fisgo ta, sai da fuskarta ta buge da hannunsa. Kana ya ce.